EFCC ta kama Jalal Arabi. Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu ta Africana Media, inda muke ci gaba da kawo muku labaran da suka shafi siyasa, ilimantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, ran al'ajabi da sauransu. Cikin wannan shiri za ku ji cewa hukumar EFCC ta cafke sakataren hukumar hajji ta ƙasa Jalal Arabi, inda ake zarginsa da sama da na kuɗaɗe har naira biliyan 90. Jalal Arabi dai shine sakataren hukumar hajji ta ƙasa na NAHCON. Tuni dai hukumar ta EFCC ta cafke shi, inda nan take kuma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya bayyana cewa ya sauke shi daga muƙamin nasa tare da naɗa sabon sakataren hukumar alhazai ta ƙasa, wato Farfesa Abdullahi Saleh Usman, wanda aka sani da Sale Pakistan, wanda ya maye gurbinsa a nan take. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya Ajuri Ngelale shi ne ya sanar da wannan canji. Tun dai aka fara nuna murna da farin ciki tare da taya sabon sakataren hukumar alhazai ta ƙasa na NAHCON, wato Farfesa Abdullahi Sale Usman, wato Abdullahi Sale Pakistan, bisa wannan mukami da ya samu. Da sauraro, sai a biyo mu a shiri na gaba domin jin wani labaran masu faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Da kuma ƙarfafa mana gwiwa ta hanyar yin comment, like da kuma share. Mun gode daga Africana Media, sai mun sake saduwa. Bisalam.